الله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا أبي عبد الله الحسين عليه السلام. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirin namu na Hasken Shiriya, wanda Malam yake mana karatu a cikin wani maudu'i mai suna abin da ya faru bayan shahadar Imam Husaini. Kuma babban bakonmu shine a Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu hakan Malam yana tare da mu. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai kuka gani malam yana tare da mu. To kuma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri kai tsaye za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu ci gaba da shirin, sai a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Insha Allahu, akar makalla, da yake jiya mun yi karatu ne yadda Ahlul Baiti suka samu kansu a Kufa da kuma khutuban Zainul Abidin. To a karatun da ya gabata mun fahimci cewa Ahlul Baiti suna garin Sham ne. To akar makalla, menene dalilin da ya sa Ahlul Baiti alaihi salam suka bar garin Sham suka huskanci garin Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, wa alaikum
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawo kanmu bayanai waɗanda suka shafi abubuwan da suka wakana bayan shahada ta al'imamu Hussein alaihi salam. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik, alayka minni salamullahi abadan ma baqait wa baqiya al-layl wan nahar ولا يجعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. So alhamdulillah, kamar yadda kuka yi tambaya a kai, babu ko shakka cewa bayani ya riga ya gabata kan abin da ya shafi zaman Ahlul Bait alaihi salam a Sham. Kuma bakin gwargwado, ko in ce a taƙaice dai, mun ɗan ji irin ɗan abubuwan da ya wakana a wannan waje na shi Sham ɗin a fadan Yazidu ɗan Mu'awiya, Allah ta'ala ya yi masa abin da ya cancanta da shi. So a wannan fada, a hakikanin gaskiyan al'amari, Malam Mustapha, a al'imamu Aliyu Zainal Abidin ya tayar da zukata na mumunai waɗanda suke su wannan gari na Sham. To sai zamanto wannan khutuba da ya yi mai tsawon gaske, wacce mu ba mu samu kawo ta duka ba a wannan wuri ko kuma karanta ta duka domin masu kallon musu amfana, illa iyaka dai mun gutsoro wani abu ne wanda yake da alaka da ita khutuba din. To amma ko da jin muqaddima din ita khutuba din, ko kuma wato matashiya ita ta khutuba din, za ka fahimci cewa wannan wato bayanai sukan ratsa jiki kuma sukan sa duk wani mutum wanda yake mai damir ko mutumin da yake wato mai zuciya da ya farka daga baccin da yake yi. To za mu iya cewa wannan hutuba wacce ita al'imamu Ali Zainal Abidin ne, ita ce ta harraka dukkan mutane na Sham. Kai dai a ƙarshe wannan hutuba ita ce ta sa wato har Yazidu ɗan Mu'awiya, Allah ta'ala ya mashi abin da cancanta da shi, sai shi cewa bai iya haƙura, ma'ana ba zai iya tahammulin ya bar Ahlul Bait.
Alaihi salam a nan cikin Sham ba.
Na'am.
Saboda ka san wani abin da ke faruwa daga cikin al'amarin da ke faruwa shine wato hadda gidan Yazidu.
Na'am.
Sai da wannan khutuba ɗin ta yi tasiri. Kai hadda matan Yazidu, hadda wato waɗanda suke mai ake cewa alaka da shi a cikin gidansa.
Na'am.
Sai da suka ci cewa lalle Yazidu azzalimi ne.
Ya Allah.
Saboda lokacin da su wato Zainab aka shigo da su a gidan na Yazidu, su matan da matarsa da kuma 'yan uwansa suka ga cewa abin da ya yi, sai da suka ji cewa ba sa son sa.
Na'am. Ya Allah.
Sai da zukatansu suka faɗa musu cewa lalle wannan mutumin azzalimi ne. Wannan ina maka zance kenan a cikin gida kenan.
Na'am.
Cikin gidansa ma ya ka samun nutsuwa. To balantana kuma abin da yake wajen cikin gida, wato gari, labari ya yaɗu akan cewa fa shi ya kashe wato iyalan manzan Allah, ga abin da ya musu, ga wane wane, saboda albarkacin wannan khutuba din da Zainal Abidin ya yi alaihi salam.
Na'am.
Wannan ta sa mutane suka dinga mishi bore, suka dinga yin bore cewa to fa gaskiya su ba su yarda ba, ya kamata a mayar da haƙƙin nan akan suwa Ahlul Bait alaihi salam. Wannan ta sa Yazid ya ga cewa to shi yanzu da ya zauna da Ahlul Bait mulkin shi ya kawar gare ya fitar da su.
Na'am.
Saboda kenan fitar da su da ya daga Sham zuwa Madina ba bisa san ransa ba ne ba. Can kuma ga 'yan Madina sun aiko mashi wasiƙu.
Na'am.
Sun aiko mashi wasiƙu da sun ji labarin cewa wato al-Imam Hussein an kashe shi kuma yana hannunsa yanzu, kuma ga abin da yake masa.
Na'am.
Sai zama ya samu matsin lamba daga Madina da kuma cikin Sham. Wannan ta sa cewa to bari yanzu ya ɗauki wani mataki. Matakin da yake su ɗauka shine cewa bari to ya kyautatawa su Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Kai ma daga ciki ba mu da lokacin da mai kawo dukkan littattafai na musulmi makaranta, amma dai za mu yi ishara.
Na'am.
Daga ciki har sai da ɗauko wato irin kaman yana so ya ba su Sukaina, su Zainab wato makonnan kuɗaɗe, su Ali Zainal Abidin, ya ba su kuɗaɗe da rahim da abin da ya kama da haka, har ma ya yi musu bijirawan in har suna da buƙatar wani matsayi a nan Sham, to zai ba su wannan matsayi ɗin dan dai zamanto sun yafe abin da ya aikata musu.
Na'am.
Ali Zainal Abidin ya ba shi amsar cewa ina wane wannan ai ba zancen yafiya bane ba, wannan haƙƙi ya wuce a yafe, wannan zalunci ya wuce a yafe, wannan ba abin yafiya bane, wannan kawai wani abu ne wanda aka aikata wanda yana buƙatan kawai Allah sai ya hukunci ne akai.
Na'am.
Wannan ta sa Yazid ya shiga cikin hauma hauma, ya shiga cikin ɗimuwa, ya rasa me ke masa daɗi. Gashi cikin gidansa suna mashi bore, kai har ma cikin gidan sai da aka tsaye da me, sai da aka zama makoki na al-Imam Hussein a cikin gidan Yazidu, sai da matansa suka zama makoki saboda abin da ya ma Ahlul Bait alaihi assalam. To wannan ta sa ce to bari yanzu ya ɗauki wani abu na abin da ya shafi wato kamar cin hanci, an gane ko kuma abin da ake ce mishi wato daɗaɗa zukata, sai ya ɗauki wannan al'amari ko mene kuɗi ne ko abin da ya kamata ko matsayi, yana so ya ba Ali Zainal Abidin da sauran Ahlul Bait domin ya zamanto wai fa da tunaninsa kenan shi ya kashe musu wannan me ake ce musu wannan harara ɗin ta aika aikan da ya a filin Karbala.
Na'am.
Wane mutum wannan ba zai yi ba. To tambayan ku da kuke cewa menene dalilin da yasa Ahlul Bait suka bar Sham suka tafi zuwa Madina, to wannan shine Malam Mustafa. Za mu iya cewa yana ɗaya daga ciki matsin lamba da ya samu da kuma mutane suka fara yi mishi bore a nan Sham, shi ta ba shi yasa shi ne ya ba shi damar cewa to bari ya fitar da Ahlul Bait alaihi salam, saboda bai ma san me zai faruwa da shi ba. Bari in karanta wani abu wanda yake wala Allah me ake cewa yana da alaka da abin da muke karatu akai. Dan menene Yazidu dan Muawiya ba zai fitar da Ahlul Bait alaihi salam ba daga Sham zuwa Madina? Alhali lokacin da Aliyu Zainal Abidin Ali alaihi salam ya yi khutuba, mutanen Sham suka fahimci wannan dan wane ne?
Tunda ya faɗi
Tunda ya faɗi cewa ni dan wane ne, ni dan wane ne, ni dan wane ne, ni dan wane ne, ya faɗi abubuwa masu yawan gaske.
Na'am.
Mutane suka cewa to wannan shine kuma aka kawo anan wurin mu rayu tare da wannan, lalle wannan ba zai yi ba. Ko dai ya zamanto Yazid ya yi me, ya bar mulkin nan, ko kuma ya zamanto ya saki Ahlul Bait nan sun koma garin kakansu.
Na'am.
To ma dan me wannan ba zai yiwu ba? Wanda aka kashe din shine al-Imam Hussein alayhi salam. Manzon Allah akan haƙƙin sa yake cewa Hussein menene? Husaini minni wa ana min Hussein. Ahabba Allahu man ahabba madha Husaina. Wannan ko a cikin littafai na ƴan uwan Ahlus sunna ya zo, misali kamar littafi na Tahzib Tahzib, wala Allah wani ce to ai wannan magana da kuke cewa Husaini minni, Ta kuce ta 'yan Shi'a.
Na'am.
Sai mu ce ba ruwayan mu bace kawai, ruwayan malamai ce ta musulunci, illa ya kare mai ishara ne. Wannan littafi ne mai suna Kitabu Tahzib Tahzib lil Imami Alhafizi Sheikh al-Islam Shahabuddin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani المتوفى 582، المجلد الثاني، دار الفكر، بيروت. A cikin wannan mujalladi na biyu, wala Allah masu gani sun ga littafin, ban san ba ko an gansa.
Na'am.
An ga littafin, gafarta malam? Ya nuna ko?
Haka yi.
To masha Allah. To shi wannan littafi a cikin shi shafi na 299 ga abin da yake faɗi dangane da ita wannan hadisi wanda na faɗa ka wannan ce to ai mu wannan hadisin mun saba jin shi daga gare ku ne, ku kuke faɗin wannan hadisin. Sai ce maka a'a, littattafan musulunci sun rawaito mana shi wannan hadisi. Ga abin da yake cewa a ƙarƙashin tarjama na Al-Husainu ibnu Ali ibn Madha ibn Abi Talib Al-Hashimi Abu Abdullah. Ƙarƙashin wannan ƙasa yake cewa menene? Yake cewa Husainu minni, cikin ya kawo tarjaman shi, dan wane ne, dan wane ne, dan wane, dan wane. Ƙasa sai yake cewa manzo Allah yana cewa Husainu madha, Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina, Husainu sibtum min al asbab.
Na'am.
Wannan maganan mai littafi ne na Kitabu Tahzib Tahzib. Wato a cikin wannan ya kawo cewa Husaini daga gare ni yake, ni kuma daga Husaini nake. Yake cewa Allah subhanahu ta'ala yana son wanda yake son mai ake cewa Husain. Sannan yake cewa Husaini wato tsatso ne daga cikin wato tsatsani na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana wannan ruwaya ta zo ne a cikin shafi na 299 na shi littafi na Kitabu Tahzib Tahzib. Ma'ana wannan shaksiya din, wannan mutumin shine yanzu Yazid ga cewa to kenan bayan da za yi, tunda duniya ta fahimci cewa Ali Zainal Abidin ya tona asiri, ya fahimci ya faɗi cewa ko su wane ne. To shi yasa sai yi mi, shi yasa sai ya hayya su, ya shirya su, ya haɗa su da wato waɗansu sojoji har da kulawa da su, ba kamar yadda aka ɗauko su ba daga Kufa zuwa Sham.
Daga Kufa, na'am.
Can an ɗauke su ba mi, babu sirdi ko an ɗora su wato akan raƙuma, akan dawaki, babu sirdi ba komai. Kuma ana sauke su a inda ba sa so.
Ya Allah.
Amma a wannan karan da abin ya matsa masa lamba, shi Yazidun kenan, sai ya zamanto bare ya kyautata masu, sai ya haɗa musu da suwa, ya haɗa su da wato mutane kamar irin rundunoni wato na zan kula da su, kuma a ba su Ahlul Bait zaɓi zuwa Madina. Ma'ana duk inda suke so su yada zango, to a bar su su yada zango. In suka yada zango, su kuma masu tsaron su din kamar sojojin da suke tare da su, su koma can gefe, saboda yanzu wai su haramin manzan Allah ne. Wai yanzu ne yanzu ne yanzu ne yanzu da ke ce mutane yanzu ya san cewa su ne haramin manzan Allah, saboda tona asirin da Aliyu Zainal Abidin yayi, khutuban da yayi a Sham, sai ta sa yanzu kenan dolen sa ta sa yanzu ya zama to ya ba da kariya an kai su zuwa Madina, saboda can Madina ma an turo shi da bore. Amma su ana so a yi a kawar da shi akan mulki. Gashi nan Sham abin ya dame shi, gashi cikin gidansa abin ya dame sa. To sai ga cewa wannan shi yanzu bai da mafita, bari kawai mayar da su a garin kakansu domin ya yi mi, domin ya zama to ya samu hutu. To wannan ta sa ya haɗa su da irin jami'an tsaro da wato yi ma dawakai da wannan sirdi dan a ɗora Ahlul Bait alaihi salam. Amma wannan har yanzu Zainal Abidin ke shi ina wannan ai ka san ba abin da zai iya faruwa da wannan, dole ne sai dai gobe kiyama sai ga mu ga ku, sai ta bayyana, sai Allah ta'ala ya mana hukunci. Saboda akwai ta magana da ya faɗa, wala Allah ban san ba ina samu lokaci in ishara, in kun ban samu lokaci ba to abin da yake cewa ne yake wato Allah ta'ala shi ya ga dama ya ɗora ni, wato kuma abin da ya faru a Karbala haka Allah ta'ala ya hukunta. Kasa su a sha'ira wannan shine aqidansu.
Na'am.
Abinda mutane suka yi ce ai shine shi ma Allah subhanahu wata'ala ya, ma'ana duk abin da ya kaddara ce haka Allah ta'ala ya riga ya kaddara. Kasan wannan shine aqidan su Muawiya, kuma haka Banu Umayya suka tafi akan wannan aqidan. Kuma har yanzu ɗin nan shine zaka cewa mutanen mu da yake sun tasirantu da karantar wasu, ko me ya faru sai su ce maka ai Allah ne ya kaddaro.
Allah ya kaddara, na'am.
Dan misali mai sauƙi kafin karanta ne baran Malam Mustafa, afwan, muna ma masu kallon kuma haƙuri saboda yanayi na mura, muna yanayin me ake cewa Muna magana muna yankewa.
Na'am.
Wato kamar yanzu misali mutum yana da motarsa mai ɗaukan mutum biyar, a gaba tana ɗauki mutum biyu, direba na farko, sannan sai mutumin da ke gefensa shi na biyu ko a baya a ɗora mutum nawa?
Na'am.
Uku.
A ka'idan motan, shi wanda ya mota ya yi ta saboda mutum nawa? Mutum biyar. To yanzu sai ce a'a, shi yana so ya ɗora mutum huɗu a baya kuma ya ƙara mutum guda a ina? A gaba. Kaga yanzu mota ta ɗauki mutum nawa kenan? Bakwai. Gaba akwai uku, baya akwai huɗu, kaga mutum bakwai kenan. Kuma sai ya kama titi, akan titin nan akwai mi? Ramu, akwai ramu. Sannan kuma gashi yana fanfala gudu. Sannan sai ya haɗari, wa iyaz billah. Da ya haɗari, wasu suka mutu, wasu suka tashi. Sai waɗannan waɗanda suka tashi ce to ai haka Allah ya kaddaro. Ma'ana haka Allah ya kaddaro cewa motan sai ta yi, sai ta faɗi, kuma mutane sun mi ake sun mutu. To wannan shine abin da aka wato koya ma al'umman mu, wannan ash'arancin, wato wannan aqida ta ash'aranci. Ita ce Yazid dan Muawiya zan ki gaya ma Ali Zainal Abidin cewa ai haka Allah ya kaddara cewa sai ya karkashe ku ko kuma sai an karkashe ku a ina? A Karbala. An gane ko? To irin wannan aqidan kuskure ne babba. Bari in karanta muqaddiman da shi yayi ko kuma abin da ya faɗa a lokacin da ya hayya asu tare da Nu'man ibn Bashir dan a kai su a garin kakansu a Madina. Ga abin da yake cewa a nan wurin. Walamma arada, wane ne shi? Yazidu kenan. Walamma arada an yasirahum ila al-Madina, amara Yazidu an-Nu'man ibn Bashir an yujahhizahum bima madha yuslihahum. A lokacin da Yazid ya so ya fitar da su daga fadan shi daga Sham ya tura su a garin kakansu, me yayi? Sai ya shirya wato mutane waɗanda za su iya raka sa zuwa Madina. Daga cikin madugu wanda zai jagoranci wannan tafiya nan akwai shi Nu'man ibn Bashir. Yazid ya ce masa ya kamata ka shirya ka fita da Ahlul Bait ɗin nan ka kai su zuwa garin kakansu. A lokacin da ya tafi tare da su, yake cewa sai aka ba su wani mutum amintacce, wa yasiru ma'ahum rajulan aminan min ahli Sham. Sai aka haɗa su da wani mutum wanda yake amintacce, wanda zai tafiya da su a hankula, kuma duk inda suke so su Ahlul Bait, sai da Zainab kenan, duk inda suke so a sauke su, su Ali Zainal Abidin, to babu matsala. Za a me ake cewa za a sauke su din. Ma'ana yanzu me ake cewa tafiya tana akan hannunsu, zaɓi na ga hannunsu. An gane ko? Yake cewa wa ma'ahu khayl yasir bihim ila al-Madina. Akwai irin kaman wato khuyul, dawakai kenan, suka tafi da su zuwa Madina. Wada'a Aliyan, sai shi Yazid ya kira Ali, wato Ali Zainal Abidin, Ali alayhi salam, tunda yanzu ya harzika mutanen Madina da khutubar shi mai balaga, da khutubar shi mai fasaha, da maganganun shi masu hikima da ilimi da tunani da abin da ya kama da haka. To sai shi Yazid ya kira Ali dan Ali Zainal Abidin, Ali dan Husaini kenan, li yuwaddi'ahu wa qala lahu, dan ya mishi ban kwana a lokacin da zai raka su zuwa, zai tura su zuwa Madina. Sai ya ce mishi, sai yake ce ma Ali, la'anallahu ibna Marjana, wai Allah ya tsine ma Ubaidullah ibn Ziyad. Yanzu wa ke faɗin wannan magana ne? Yazidu ke faɗawa Ali ibn al-Husayn, yake cewa Allah ya tsine mawa, Allah ya tsine ma Ibn Marjana. Wane ne Ibn Marjana? Ubaidullah ibn Ziyad. Wato aika aikan da ya yi muku a Kufa, ka ji wani mughalata. Anya Ubaidullah ibn Ziyad zai aikata wani abu a matsayinsa na wakili na Yazidu ba tare da umarnin Yazidu ba? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ma'ana anan Yazidu yana tsinewa Ubaidullah ibn Ziyad a gaban wa? Ali dan Hussein, saboda kamar yana so ya ci da Ahsantum, ahsantum.
tare da shi yake ba.
Wannan a cikin mi ya kamata in tura littafin ne, bar zan ga mutane masu kallon mu wani littafi ne. Na manta in ishara kan littafi din. Yake cewa la'anallahu ibn Marjana, amma wallahi law anni madha law anni sahibuhu ma sa'alani khislatan abada illa a'taituhu iyyaha. A cikin waɗansu littattafai na tarihi ana inda yake cewa amma wallahi law anni ma za sahibu nan bai kawo sahibu ba, sai ce nan law anni sahibu abika. Kamar irin su Maktal na Khawarizmi, kamar irin su wato tarihu Tabarani, me ake cewa Tabarani, shi ma ya kawo irin waɗannan bayanan. Can sai ya ce sahibu abika, amma nan sai ce sahibuhu. Ma'ana Aliyu Zainal Abidin Ali alaihi salam, Yazidu ya ce masa, Yazidu dan Muawiya yake ce ma Ali dan Hussein, yake ce mishi Allah ya tsine ma Ibn Marjana wanda ya muku wannan kisa ko kisan gilla a filin Karbala. Ni yanzu ban ji daɗin wannan abin da Ubaidullah ya yi muku ba a ina? A Karbala. To sai yake cewa Ina rantsuwa, in ji shi Yazid ke cewa, da a ce ni wato na kasance abokin wa babanka, ya kai Ali dan Husaini, da a ce ni abokin babanka ne, to da duk abin da ya tambaye ni zan bashi, ko ma menene zan bashi. Wato yana so ya ce da shi ne a matsayin Ubaidullahi Ibn Ziyad, to da duk abin da al'imamu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ya tambayi wato Ubaidullah, to da shi a matsayin Ubaidullah yake, da duk ya da ya ba Hussein duk abin da yake so na mi na buƙata. Amma kasantuwar shi ba shi din ba ne ba, shi yasa wato abin da ya kasance ya kasance. Yake cewa wala dafa'atu madha at-tahfu anhu, da na wala dafa'atu at-tahfa anhu bi kulli ma mastata'atu. Da na ba al-Imam Hussein kariya, da a ce ni abokin babanka ne. Yazidu yake cewa Aliyu Zainal Abidin, da a ce ni abokin babanka ne, to kamar yadda wato Ubaidullahi Ibn Ziyad ya kasance, da a ce ni a matsayin Ubaidullahi nake, to da na ba mahaifinka kai Ali Zainal Abidin, da na ba mahaifinka kariya da duk abin da nake iyawa na kariya. Da na tunkuɗe masa wato bala'i, da na ba shi duk abin da ke da buƙata a gare ni, dan da ya zama to wannan abin bai mi ba, Bai faru ba.
bai faru ba.
Yake cewa walau bi halaki ba'd waldi, kai da mana ko da na san wannan abin zai sa halaka da waɗansu ‘'ya'yana, da na aikata dan dai in ba Husaini kariya.
To fa.
Amma tsaka shi muke cewa walakin qadallahu ma ra'ait, yani walakin qadallahu ma ra'aita anta. Yanzu Allah ta'ala ya riga ya hukunta abin da kai ka gani da idanka. Wato kenan wannan shine alqada wal qadar din da nake cewa, wato aqida ce ta asha'iranci. Wato yanzu zai Yazid yana ce ma Ali Zainal Abidin wannan abin da ya wakana, kaga abin da ya wakana ko menene ya wakana? Wato duk abin da ya wakana wannan kaman abin da Allah ta'ala ya riga mi ya hukunta ne, bayan da za a yi mi a ce ba zai auku ba. To sai yake cewa shiwa shi Yazidu dan Muawiya yake cewa katabani min al-Madina, an yi mishi rubutu daga Madina cewa menene? Cewa ana da buƙata gare shi. Mecece wannan bukatan? Shine wato ya biya bukatun dukkan Ahlul Bait, duk abin da suke so lazim ne ya aikata musu, lazim ne ya biya musu bukatunsu. Banda wannan wato huduban da Ali Zainal Abidin ne a Sham, sai kuma daga Madina suka matso masa lamba da cewa dole ne zama to yi ma abin da Ahlul Bait suke so duka yi masu. Kaga a nan wurin kenan ya samu matsin lamba a cikin gida, a cikin Sham, a cikin ina, a ina kuma daga Madina.
A Madina, na'am.
To wannan tassa sai zama tun zai yi mi ya shirya su Ahlul Bait domin ya fitar da su daga Sham zuwa Madina. To kaji abin da yake faruwa. Wannan littafi sunan shi Al-Kamilu fi Tarikh, ta'alif al-mu'arrikh Izzuddin Abul Hasan Ali ibn Abdul Karam Muhammad ibn Muhammad ibn Abdul Karim ibn Abdul Wahid Ash-Shaybani المعروف بابن الأثير، المتوفى 630، الجزء الثالث، دار المعرفة، بيروت. Mun taɓa ishara Lubnan kenan. Mun taɓa ishara zuwa shi wannan littafi, masu kallon malala za su iya kiyayewa. Wannan abin da ya faru kenan, Malam Mustafa, dangane da abin da ya shafi tambayan ku ta cewa me yasa Ahlul Bait alaihim salam suka fita zuwa wato Garin kakansu.
zuwa Madina kenan. To malam, muna godiya sosai insha Allah. Sai tambaya ta gaba akar makalla, tunda mun ji Ahlul Baiti suna Sham, to wani irin kamar labari ne ya zamanto su mutanen Madina suka samu akan Ahlul Baiti alaihi salam kafin su isa garin Madina?
Na'am. Labarin da suka samu shine na a taƙaice zan ba da wato amsa akan wannan, shine cewa sun samu cewa an kashe al-Imam Hussein. Kuma an kashe shi ne da umarnin wato wa ake ce mishi, da umarnin Yazidu dan Muawiya. To lokacin da suka ji wannan labari din ne, tunda ka san a lokacin nan ba kaman yau ba ne ba, ina so mutane su zanki wato sawwala, su zanki sawwala waƙi a nan ko kuma abin da ya auku ba kaman yau ba ne ba. Misali, abin ya auku ne a shekara ta 61 na hijiran manzan Allah daga Makka zuwa Madina.
Sosai.
Manzan Allah ma ya kawo hadisi da mai ishara insha Allahul azim, ya yi isharan cewa za a kashe ka a ina? A farkon shekara ta 60. Kai wato shi za a kashewa al-Imam Hussein alaihi salam. To kaga yanzu tunda a lokacin nan ba mota ne, ba wato abin da ake cewa jirgin ƙasa. An gane ko?
Sai zamanto sai me? Sai tafiya ce. Tafiyan kuma ana ce ma wato masu tafiya ana ce musu wato kaman wato tawaga. Su taso daga zango zuwa zango a sauka. Kaga tafiyan raƙumi yanzu ko doki daga Sham zuwa Madina, ai kaga wuri ne wanda yake mai nisan gaske.
Yana ɗaukar lokaci, na'am.
Sannan kuma daga Kufa ɗin zuwa Sham kaga lokaci ne wanda yake mai wannan. To a cikin shekara ta 61 ɗin har sai da abin ya kai zuwa shekara ta 60 da nawa da biyu kafin su Ahlul Bait alaihim salam su koma ina? Su je garin kakansa shine wato Madina. Saboda kenan sai ya zamanto yanzu can da ko a lokacin mu ai muna ƙananan yara a lokacin nan babu telefon. Idan ɗan uwanka yana misali wata ƙasa, ai wasiƙa kake yi ne.
Sai dai a yi
ko sai ka rubuta wasiƙa ka ce ina ni ne wani da sauransu, ina muka fatan alkhairi da fatan ku da iyalin kuna lafiya misali. Kuma sai ka ji sai wajen wata ɗaya ko wata biyu sai zama to ya sami mi wasiƙa nan, kasantuwar ba mi ba telefon, ma'ana ba jawala, ba waya a lokacin nan, kin nan ya je masa.
Fiye da hakan ma wani lokaci,
To balantana ka tana wancan lokacin shekara 61 na hijira zuwa shekara 62. Kaga me kake tunani? Wato kafin labarin ya je din ko abin ya wannan yana ɗaukar lokaci.
Yana ɗaukar lokaci sosai.
To sai zama to lokacin da su ahalin Madina suka ji, sai suka tara me dajja. In ban zo da na so zo da wani littafi, amma in Allah ta'ala kai mu gobe lafiya zan kawo shi. Kuma shi ma na yan uwanmu ahalin sunna ne. In yi ishara inda yasa suka yi mi suka kawar da Yazid, wato wannan dajja ta sa aka mi aka sauke Yazid daga can, shi bai ma san an sauke shi ba.
Ya Allah.
Sai ya zama to sun kawo waɗansu manganu waɗanda suke ba daɗin ji. Wala Allah ni in na faɗe su sai a ce wala Allah ko dai ina ɗan shi'a ne ko dai ina mabiya makaranta Ahlul Bait, amma waɗannan malamai ne suka faɗa na Ahlus sunna inda suka ce mishi ba mu san ba ya aka yi muka bar wannan mashayin giyan wa iyaz billahi jagoranci mu a addini. Wannan suwa suka faɗi wannan? Su ahalin Madina lokacin da suka ji an kashe al-Imam Hussein alaihi salam.
Al-Hussein alaihi salam.
A taƙaice wannan shine cewa wato labarin da suka ji na kisansa da aka yi masa shi yasa suka yi mi, shi yasa suka ji ba daɗi, shi yasa suka tayar da me ake ce mishi wato rashin wato amincewarsu da abin da shi Yazid dan Muawiya ya aikata.
Masha Allah.
Na'am.
To akramakallah, muna godiya sosai insha Allah. Sai tambaya ta uku.
Na'am.
Ita daga cikin ummahatul mu'minin Ummi Salma alaiha salam.
Na'am.
Kamar wani labari take da akan shahadan Imam Husaini ko kuma akan abin da zai faru a Karbala?
Wannan me ake cewa, gafarta malam, labari ne wanda yake Ummu Salma ta ɗauko mana abubuwa masu yawan gaske. Ta ɗauko mana labari daga manzan Allah alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato wanda yake da littattafan tarihi suna nan sun rubuta abin ga duk mai buƙata na iya komawa.
sallallahu
Sau kenan ma a nan ne ma har aka samu ishkali na masu ishkalin cewa kuna sallah misali akan abin da ake ce mashi dutse, yan shi'a suna sallah akan dutse, abin da ake ce mashi wato turba.
Turba,
To asali ya samo daga wannan abin ne saboda manzon Allah ya bata wata wato wata ƙasa ce, ya ce duk lokacin da kiga cewa wannan ƙasan ta yi ja, to ina mai tabbatar miki da cewa ki san da sanin cewa an kashe ɗana shine al-Imam Hussein alaihi salam.
Alaihi salam.
Sai ta sa wannan jar ƙasa ɗin a cikin abin da ake ce mishi wato ƙarura, wato kamar irin wani kamar butri haka, sai ta sa ciki, ta yi mai tabbar shi a aje, tana yi tana dubawa. Sai ta ga cewa duk lokacin ta ga ƙasan nan ta fara wato ta canza daga wannan launi zuwa wato jajajir, to yanzu dalili ne abin da manzon Allah ya gaya Cewa dalili ne akan cewa an kashe ɗansa a filin Karbala.
ya faɗa mata, na'am.
Shi kuma manzon Allah ɗin ya kawo hadisi kamar yadda wala Allah zamu ishara a yanzu, inda yake cewa za a kashe ɗana a ƙasan Iraki a shekara ta 60 daidai. Wannan akwai ruwayoyi da yawa wanda ita sai da Ummu Salma wato ta yi bayanai sosai, wanda wala Allah a wannan lokacin wani ya iskali ce to me yasa lokacin da ya fito daga Madina shi al-Imam Hussein kenan zuwa filin Karbala, me yasa duk waɗanda suka yi mashi nasiha ba su taimake su ba ko kuma bai karɓa ba?
Bai karɓa ba.
Sai mu ce wannan wani bahasi ne mai zaman kansa wanda waɗannan daƙiƙoƙi ɗin ba zai ba mu damar mu ce sai mun faɗi komai da komai ba. Amma a taƙaice sai mu ce su waɗanda suka yi masa shawara, suka ba shawara, na'am, shawara ce mai tarin muhimmanci, amma shi al'imam Hussein wazifa ce kamata je sauke, saboda yanda nizami ya canja, yanda al'umma ta canza, ta sauka daga turba ta addini zuwa wata turba ta daban wacce take ba ta addini ba. To wannan ta sa Imam Hussein ya zama to lazim ya yi mi? Lazim ne ya kawo islahi, lazim ne ya kawo abin da ake ce mishi wato gyara. Saboda me? Saboda a matsayin shi na ma'asumi, a matsayinsa na wakili na Allah a doron ƙasa, Ba zai bari ba abin da kakansa ya zo da shi na shari'a, na hidaya, na abin da yake wato shine wato maslaha ɗin al'umma duniya da lahiransu, ba zai bari ya yi mi ba, wato ya kawar ya tafi haka nan kawai a soda ya zama to shi ba tare da ya yi mi ba, ya yi tahaffuz ɗin abin da manzan Allah kakansa ya zo da shi ba.
To masha Allah.
Wannan ta sa dole zaman to ya kawo me, ya kawo islahi, kuma bai tsama ya saurari su irin su Muhammad ibn al-Hanafi ba, bai saurari wato irin shawararsu da abin da ya kamata irin su Abdullahi ibn Zubair misali.
To akan kala, muna godiya. Da yake ana nuna mana lokacin hutu yayi, ban san ba dai, sai dai mun dawo daga hutu sai mu dora.
To zan ba da amsa kenan idan an dawo daga hutun sai zamanto me ake cewa na ba da amsan da kuka yi, na ba da amsa akan tambayan da kuka yi insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan dai shirin yana ƙayatar da ku, kuma insha Allahu kamar yadda dai aka saba, nan ne lokacin tafiya hutun takaitaccen lokaci ya mana, wanda insha Allahu idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi, muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah ka tsinewa makasan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sa da tunawa Husaini, sai da Imam Hussein an ka tarewa Husaini, filin da ba gida ko na fakewa Husaini, ga zafin sahara ga rana mai tsanani. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Nan ne Imam Hussein yayi bayani Husaini, ya ce a nan gurin za a kashe ni Husaini, kuma za a yi min kisa mai muni Husaini. Dama annabi ya yi zancen nan kafin ni. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno sadda sahabatu Husaini Husaini suke zuwa suna neman izini Husaini, su je su kwama don su kare Husaini Husaini. Ya laitana kunna ma'akum da Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno Abul Fadl Abbas ma Husaini, sadda ta yi neman ruwa ya kama Husaini, yare yare da mata suna ta fama Husaini, da kishi ga makiya sun hana ruwa ga Husaini.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, shi wannan dai shiri namu na Hasken Shari'a, wanda malam yake mana karatu akan abin da ya faru bayan shahadar Imam Husaini. Akar makalla, kafin mu je hutu na muku tambaya akan wani labari Ummi Salma take da shi akan shahadar Imam Husaini alaihi salam.
Jayyid jiddan, ahsantum. A tare da ni gafarta malam, bari in ba da amsa kai tsaye da sauri kafin lokaci ya yi mana. Ina da littafi mai suna Al-Mu'jamu Al-Kabir. Shi wannan littafi na Al-Mu'jamu Al-Kabir na Al-Hafiz Abul Qasim Sulaiman ibn Ahmad At-Tabarani. Daru Ihya At-Turas al-Arabi a Beirut kenan aka buga shi wannan littafi. Tahqiq wa takhrij din ahadisahu yake cewa Hamid Abdul Majid As-Salafi. Wanda aka buga a shekara ta 1404 na hijiriyyar manzan Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara ta 1984 na miladiyan Isa dan Maryam. At-taba'a athaniya, wato mazida wa munaqqaha, wannan taba'a ce wacce take ta uku, kuma an ƙara wani abu daga cikin taba'a din, sannan kuma an yi tahqiqi, an tankaɗe, an rairaye a cikin abin da ke cikin shi littafi din. Aljuzu thalis, juz'i na uku, a shafe na Wato gashi abin da nake so faɗi, shafi na 109, ga abin da ruwayan take cewa nan. Ɗari da, na'am, 109. Yawwa, to gashi abin da yake cewa ruwayan da nake so in ba da amsa akai, musamman ka abin da ya shafi magana ta Saida wato Ummu Salman, take cewa shafi na 105, afwan.
Na'am.
Shafi na 109 wata ruwayan shi zan karanta insha Allahul azim. A shafi na 105 a ƙarƙashin namban hadisi na 2807, inda yake cewa haddasna Muhammad ibn Abdullahi al-Hadrami, haddasna Ahmad ibn Haya as-Sufi, haddasna Ismail ibn Aban, haddasna wato Hibban ibn Ali, an Sa'ad ibn Tarif, an Abi Ja'far Muhammad ibn Ali, an Ummi Salama.
Na'am.
Qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuqtalu Husainu ibn Ali radiyallahu anhu.
Na'am.
Wani yake cewa littafin suna yanzu muke karanta masu kallon mu. A gane ko shi sa yake cewa radiyallahu anhu.
Na'am.
Yuqtalu Husainu ibn Ali radiyallahu anhu ala ra'asi 60 min muhajarati. In ji manzan Allah.
Na'am.
Hadisi ne aka samo daga Ummu Salma take cewa manzan Allah ya ce za a kashe Hussein dan Ali radiyallahu anhu, kamar yadda shi mai littafin tarihi ya rubuta, Tabarani kenan, yake cewa manzan Allah ya ce, ma'ana sai da Ummu Salma ta ce manzan Allah ya ce za a kashe Husaini dan Ali a wato farkon shekara ta 60 daidai daga hijirata daga Makka zuwa wato Madina.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan labari ne wanda za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin labarurruka da muka samu ko littattafan tarihi suka samu suka rubuta daga Sayyida Ummu Salma radiyallahu ta'ala anha.
Na'am. Na'am.
Bayan nan a shafi na 109 akwai ruwaya dai har yanzu daga ita Sayyida Ummu Salama din, wanda yake nuna mana cewa wato tana da labari da abin da zai faru akan shi jikan manzan Allah al-Imam Hussein alaihi salam, inda take cewa haddasna Bakar ibn Sahal, take cewa haddasna Ja'far ibn Musafir, take cewa haddasna ibn Abi Fudaik, haddasna Musa ibn Yaqub, har izuwa inda take cewa wato haddasna Ummu Salma, inda take cewa an Ummu Salma, da ke akwai silsilan da yawa.
Na'am.
Ina son faɗa kawai ruwaya ne kai tsaye daga Ummu Salma, take yake cewa an Ummu Salama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idtaja'a dhata yawmin, wata rana manzon Allah ya kwanta, fastaiqadha wa huwa khathirun nafs, sai ya tashi, ma'ana ya farka daga baccin da ya kwanta, wa huwa khathirun nafsi.
Na'am.
Kathirun nafs wato wanda yake thaqilun nafs, ba tare da nishaɗi ba.
Na'am.
Ya tashi ya farka daga bacci, amma kai ka ce wato me ake cewa cikin damuwa ya tashi.
Na'am.
Shi ake ce mishi kathirun nafs, wato wanda ya tashi daga bacci ya farka amma za gan shi a cikin damuwa. To haka manzon Allah wa iyaz billah bayan ya kwanta, to sai tashi daga wannan bacci, sai tashi da wannan yanayi din. Wani yanayi? Wato yanayi na rashin jin daɗi, yanayi na abin da yake ne a cikin baccinsa.
Na'am.
Fi yadihi turba, wa fi yadihi turba, a hannunsa akwai mi turba, turbuwa.
Na'am.
An gane ko? Ga hannuwa shi manzon Allah hamra, akwai turbuwa ja.
Na'am.
Yuqallibuha, yana ta jujjuya ta haka. Faqultu, sai da Ummu Salma take cewa ma hadhihi turba ya Rasulullah, wannan turbuwa din, wannan turba din mece ce? Faqala, sai yake cewa akhbarani Jibrilu alaihi salam.
Alaihi salam, na'am.
Jibrilu ya bani labari anna hadha yuqtalu bi ard al-Iraq, sai ishara zuwa ga Hussein Yace za a kashe wannan ne a wata ƙasa da ake ce mata, ko a wani yanki da ake ce mishi Iraq.
Alaihi salam.
Faqultu, sai da Ummu Salama take cewa li Jibrila alaihi salam, faqultu, sai shi manzon Allah yake ce ma Jibril alaihi salam. Faqultu nan yana koma shi manzon Allah din kenan.
Na'am.
Faqultu li Jibril alaihi salam, sai nake ce ma Jibril arini turbatal ard.
Na'am.
Sai manzon Allah yake ce ma Jibril ka gwada mun ita wannan turba din ta wannan ƙasa din, ta wancan yanki din inda aka kashe wato shi al-Imam Hussein, allati yuqtalu biha, wace wannan ƙasan za a kashe shi al-Imam Hussein. Sai ke cewa fa hadhihi turbatuha, Sai ya ce wannan turban ita ce ta waccan ƙasa ɗin. Wace ƙasa?
Ya Allah.
Iraki kenan.
Na'am.
Karbala kenan. Wannan ita ce wato shi Jibril ya nuna mawa manzan Allah a lokacin da manzan Allah ya nemi mala'ika Jibril da ya nuna masa mai ake cewa turban da ake cewa za a kashe ko kuma ƙasan da za a kashe mai ake cewa al-Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Mhm.
Sai zaman to ya nuna mashi cewa ga ita wannan ita ce turba ɗin.
Na'am.
Wannan ina ba da ansa ne akan abin da kuke tambaya cewa wani labari sai da Ummu Salama take da ɗauke da shi dangane da abin da ya shafi wato bayani kan al-Imam Hussein.
Salma. Na'am. Mhm.
Bai tsaya a nan ba. Gafata mal, akwai wata ruwaya da ita mata sai da Ummu Salama ce, inda take cewa ruwayan haddasani al-Hussein ibn Ishaq at-Tustari haddasna Ali ibn Bahar haddasna Isa ibn Yunus, har zuwa dai inda ya zo wato mai ake cewa inda hadisin ya dangane da Salih ibn Arbad.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Salih ibn Arbad an Ummi Salama, shi ma yake cewa radiyallahu anha qalat, yake cewa ta ce qala li Rasulullah, manzan Allah ya ce mani, qala li Rasulullah, manzan Allah ya ce mani sallallahu alaihi wa sallam, yake ce mawa Ummu Salama ijlisi bil bab, ki zauna a nan bakin ƙofa, wala yali janna alayya ahad, kada ki bari wani mutum ɗaya ya shigo a inda nake.
Na'am. Na'am.
Fa qumtu bil bab, sai na tashi na tsaya daga bakin ƙofa din. Iz ja al Husainu radiyallahu anhu, sai ga Husaini ya zo.
Na'am.
Fa zahabtu madha atanawalu, sai na je mi in kamo shi Husain din.
Mhm.
Fa sabaqani gulam, sai wani wato yaro ya rage ni. Fa dakhala ala jaddihi, ma'ana wannan gulam din tana so ta ce shi Husain ne, sai ya zo ya sauri ya shige ya tafi wurin wa, ya tafi wurin wato kakansa shine wa manzan Allah.
Na'am. Mhm.
Kada ka manta manzan Allah ya ce kada ta bari wa ahsantum.
Sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ya shiga. Na'am. Mhm.
Fa qultu ya nabi Allah, take cewa ja'alani Allahu madha fi dak, amartani Allah ya lija alayka ahad.
Na'am.
Ya manzan Allah, ka bani umarni cewa kada in bari wani ya shigo ya shiga inda kake.
Na'am.
Sai take ce masa wa inna ibnaka ja'a, yanzu gashi ɗanka ya zo.
Na'am.
Fa dhahabtu atanawalu, naje in kamo shi in hana shi shiga a wurinka.
Na'am. Na'am.
Fasabakani, sai ya rage ni shiga wajenka.
Na'am.
Falamma tala zalika, a lokacin da ya zamanto wato mun ɗauki lokaci ina so hana shi shiga, kai kuma yanzu ka yi mi, kai kuma yanzu ka bar shi ya shiga.
Na'am.
Sai take cewa falamma tala zalika tatalla'atu min albab, sai na bar kofan kawai, na ce to bari in bar shi kawai mi ya shiga, tunda mun na so hana shi amma ya ƙi mi, ya wuce ya tafi wurin kakansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai me yake sai yake cewa sai take cewa fa wajad madha fa wajadtuka madha tuqallib madha bi kaffaika shay'an wa dumu'ika tasilu wasabiyu ala batanika. A lokacin da na bar shi ya shiga wajenka, ya ji yanzu ya je wurinka, wato shi Husaini kenan, sai na shigo ɗakin naku na same ka kai da shi.
Mhm. Na'am. Mhm.
A lokacin na same ka sai na same ka wato me fa wajadtuka tuqallib madha bi kaffaik, a cikin hannunka akwai wani abu shay'an, akwai wani abu kana ta mi jujjuya shi haka a cikin hannuwanka, kana ta jujjuya shi ya kai manzan Allah.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kuma na ga ƙwallon idan ka suna mi suna zuba.
Mhm.
Wasabi ma za ala batanika, shi wannan yaron wato tana nufin cewa al-Imam Hussein alayhi salam yana akan mi, yana akan kirjinsa ko yana zama a saman, wato yana zaune a saman me ake cewa a gabansa kenan.
Hussein alaihi salam. Na'am. Na'am.
Ƙala, sai manzo Allah ke cewa na'am, eh haka ne, babu ko shakka cewa kin ga ina kuka, kuma kin ga shi wannan yaron na rungume sa, kuma kin ga ina jujjuya ita wannan ƙasa din wacce take a hannuna.
Na'am. Mhm.
Sai manzo Allah ke ce masa da Ummu Salama na'am haka ne, Jibril ya zo mana ne yanzu. Fa akhbarani, ya bani labari, anna ummati, al'ummata, yaktulunahu, za su kashe shi wannan bawa din, shi wannan sabi din, shi wannan wato al-Imam Hussein din.
Na'am. Na'am.
Wa atani madha bi turba, shi Jibril kuma da ya zo ya bani wannan labarin sai ya zo min da mi, da turbatul lati yuqtalu alaiha, da kuma ya zo da turban da wacce za a kashe ɗana wannan wanda ke gaba gare ni shine Al-Husayn ibn Ali alayhi salam, da wannan turba din, da wannan turba din, da ƙasar da inda can ne za a shaharantar da shi.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Fa hiya allati madha uqallib madha bi kafayya, ita ce wannan ƙasan da kika ga cewa ina jujjuya ta akan wato tafin hannayena, ita ce wannan ƙasa din.
Na'am. Mhm.
Wato me nake son faɗa nan wurin, wato labari ya zo daga Sayyida Ummu Salama akan cewa kenan wannan Kisan na al-Imam Hussein da ya kasance a Karbala labari ne wanda ita sai da Ummu Salma tana da wannan labari din, tana da masaniya akai.
Husaini alaihi salam, na'am. Tana da masaniya, na'am.
Sai dai a nan wurin ina da wata ruwaya, kafin wani na karanta ruwaya zan dawo in yi wani tambihi akan abin da ya gabata misali.
Na'am.
Ruwayan ita ma daga sai da Ummu Salma ne. Wato ina so in kawo ruwayoyi ne masu yawa wanda zai ba masu kallon mu damar cewa ashe abin ba ruwaya ɗaya ba ce ko biyu ko uku ko abin da ya kamata ka.
Na'am.
Ruwayoyi ne masu yawa waɗanda suke da alaka da wannan. Balma ita sai da Ummu Salma ɗin ta yi mafarki. To kasantuwar mu da yake ɗalibai ne na neman ilimi, ba mu cika so mu cika dalili, mu ba da dalili da mi ba, da mafarki.
Na'am. Da mafarki, na'am.
To shi yasa, amma asalin abu mun so mu kawo ruwayan ta mafarkin ita sai da Ummu Salma, amma kasantuwar ba ma so ya zamanto mun ba mutane labari abin da yake mafarkai.
Mafarkai, na'am.
Wala Allah wani iskalin cewa to ai wannan mafarki ne, mafarki kuma ba hujja ba ne, kuma da mafarkin annabi ne ko wani ma'asumi misali za a iya ce mishi wato hujja ne.
Na'am. Na'am, hujja ne, na'am.
To kauce wannan labarin na mafarki shi yasa muka kawo ruwayoyi waɗanda suke ba na mafarki ba, wanda shi manzon Allah ya bata labari, wacce kuma ita ce ta ce manzon Allah ya ce.
Na'am. Na'am.
Wanda yake so ya tabbatar da cewa kenan wato shahadat al-Imam Hussein suna da labari su waɗannan manyan mutane da musamman irin su sai da Ummu Salama.
Na'am. Salama, na'am.
Ruwaya ta biyu ita ma zan faɗi dangane saboda akwai mai ake cewa akwai rijal ɗin waɗanda suke tsakanin wato Ummu Salama da waɗanda suka rawaito ruwaya ɗin, amma dai ruwayan daga ita sai da Ummu Salama ce.
Na'am.
Take cewa misali watan wata rana za ta yi wata rana manzon Allah ya kasance wata rana a zaune a cikin gida.
Aha.
Sai yake ce mana ta yi kama da ruwayan da nake son karanta, wadda na karanta yanzu. Sai manzon Allah yake ce mana sai da Ummu Salma la yadkhulu alayya ahadun.
Na'am. Na'am.
Kaga a can wurin me ya bata labari? Ce mata yayi wala ma za yalijanna alayya ahad.
Na'am.
Kaga can kalma yalijanna ya zo. Nan kuma sai yake cewa mi la yadkhul alayya ahad, kada wani ya shigo a inda nake.
Ahad.
Fantazartu, ina nan ina jiran, ina tsaron ƙofa, in ji sai da Ummu Salma.
Na'am.
Sai ga wi fadakhala al-Husainu radiyallahu anhu, sai Husaini ya zo. Fa sami'tu madha nashij Rasulullah yabki, sai na ji kaman shishsheka. Ga lokacin da al-Imam Husaini ya zo bakin ƙofa, kuma shi manzon Allah ya bani umarnin cewa kada in bari wani ya shigo.
Na'am.
Sai ga wani ne ya zo, sai ga al-Imam Husaini bakin ƙofa.
Ga Imam Hussein alaihi salam, na'am.
Daidai lokacin da ya zo bakin kofas, a daidai lokacin sai na ji me? Sai na ji wato shishsheka ta kuka tawa ta shi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wa alaihi salam. Na'am.
Fattala'atu fa idza madha Hussein fi madha fi hijrihi. Ina zuwa kusa na ga Hussein akan me?
Na'am.
Kirjinsa. Wato lokacin da Hussein ya shigo a wannan ruwaya din bata hana shi ba.
Na'am.
Kawai sai me shiga yayi.
Na'am.
An gane ko? Wato al-Imam Hussein din kai tsaye sai shiga. Ta tsaya bakin ƙofa din, tana nan tana tsaron ƙofa.
Na'am.
Sai ta ji me? Sheshekan kuka ta na manzan Allah.
Sheshekan kuka, na'am.
Tana shiga ɗaki sai ta ga al-Imam, sai ta ga manzan Allah ya riƙe al-Imam Hussein a kirjinsa yana ta kuka.
Na'am.
Sai take cewa fattalatu fa iza Hussein ibn Ali fi hijrihi wan nabiyyu yamsahu madha jabinahu wa huwa yabki.
Na'am.
Manzan Allah yana shafan goshin shi yana mi?
Na'am.
Yana kuka.
Ya Allah.
Fa qultu, sai nake ce mashi wallahi ma alimtu madha hina dakhala, ni wallahi ban san lokacin da ma shigo ba.
Ya Allah.
To kama shi ita ma bata san ma lokacin da shi al-Imam Hussein din bai mi ya shiga manzan wurin manzan Allah din ba.
Ya shiga wajen manzon Allah, na'am.
Wannan kada ce ka ce mini buraka ce tayyul ard ne menene, ni ban sani ba, ina karanta ruwaya ce.
Na'am.
Ita ma ta ce bata sani, bata san lokacin da al-Imam Hussein ba ya yi mi ya shiga.
Ya shiga, na'am.
Kawai dai ta ji shekan manzan Allah na kuka ne, sai ta shiga ko ta shiga ta samu Hussein a wurin wa manzan Allah.
Na'am.
Faqala, sai manzan Allah ke ce mata inna Jibrila alaihi salam kana ma'ana fil bait. Jibril ya kasance tare da mu a cikin shi wannan gida din.
Na'am.
Faqala, sai yake cewa tuhibbuhu, kana son wannan? Qultu na'am. Yake cewa amma min ad-dunya fa na'am. Qala inna ummataka sataqtulu hadha bi ardi yuqalu laha Karbala.
Ya Allah.
Ce kana san shi ne wanda kake mai? Ce sosai nake san shi, ɗana ne kuma ɗan wane ne?
Na'am.
Ɗan wato ƴata ce. Yake cewa ina san shi sosai. Yake cewa to sai Jibril ya ba shi labari cewa ka san sani cewa al'ummanka za ta kashe Shi wannan wanda kake so din, wato shine al-Imam Hussein alayhi salam, a wani wuri da ake kiran shi da Karbala. A can za a kashe wannan wanda kake so ɗin nan, shine al-Imam Hussein Malam, a taƙaice akwai ruwayoyi masu yawan gaske wanda suna da yawa.
alaihi salam.
Ga mai buƙata bari in bashi littafi safa tun daga shafe na 105 na shi al-Mu'jam al-Kabir har zuwa shafe na 106 da 7 da 8 da 9 har zuwa ma da 10 ma har zai iya samu wannan ruwayoyi din, kai har da ma 11. Wannan ruwayoyi ne duka waɗanda suke magana kan abin da ya shafi cewa ga abin da zai sami al-Imam Hussein alaihi salam ta hannun wa? Ta hannun sayyida, ta me ake cewa, ta bakin Sayyida Ummu Salma, yadda ta ba mu labari. Kamar yadda na faɗa cewa na faɗa ne saboda in kaucewa ruwaya ta mafarki, shi yasa na kawo waɗannan ruwayoyi waɗanda suke ga mai buƙata na iya koma masu waɗannan ruwayoyi ɗin.
Masha Allah.
Amma kafin nan akwai abin da nake so in yi intibahi, gafarta Malam Mustapha, wal Allah ka bani lokaci. Sai zamanto na yi intibahi. Ɗazu a lokacin da nake magana akan cewa a Sham kenan. Lokacin da Yazid ya zo yana so ya kyautata wa shi Aliyu ibn al-Hussein alaihi salam.
Na'am, Imam Sajjad.
Imam Sajjad, ahsantum. To kaga a wannan lokacin, kamar yadda muka faɗa a cikin bayananmu cewa misali ya haɗa shi tare da wato jami'an tsaro da su kula da su zuwa Madina. Abin da son in kira a nan wurin ga al'umma, kada wani ko wata ko wasu su yi tsammanin cewa yanzu Yazid ya zo ya nemi ne uzuri ne ko ya tuba ko abin da ya kama da haka. Kada ku manta cewa Yazidu ya aikata wannan aikin ne ba saboda Allah ba. Saboda ai na faɗa a cikin bayanai na cewa matsin lamba ne ya samu daga cikin gidansa da kuma cikin Sham da kuma ina Madina. Yanzu abin da yake so ya musu ba wai yana so ya kyautata musu ba ne, ko kuma ya kyautata musu saboda ya san haƙiƙanin ko su wane ne, ko kuma saboda zuciyansa tana so. Ba wannan ba ne. Ya aikata wannan al'amarin ne saboda wato waɗansu abubuwa guda uku da na faɗa. Matsin lamba wanda hatta kai da matarsa ta fara ce masa in har baka yi musu kaza ba to zan ma kaza, in na samu dama ko a zuwa zama na gaba ne zan kawo. Ga mai buƙata in har na manta ban kawo ba ya koma ma littafi na Nurul Absar na Shabalanji, ko kuma abin da ake ce mishi wato Zakhairul Uquba, ko kuma Al-Muntazam na Ibn al-Jawzi. Duk mai buƙata shi na iya koma yin murajin waɗannan littattafan guda nawa hadda akalla guda uku, ko kuma wato tab'a mai ake cewa at-Tabari, mutum yana iya mai ake cewa muraji'an shi wannan littafin, ko kuma Maqtal Khawarizmi. Me yasa ba zan iya kawo komai da komai ba? Saboda wato ban lokacin ba zai ba mu damu ce sai mun karanta dukkan masadarai da suke magana kan wato irin wannan al'amari din ba. Saboda kenan al-Imam Aliyu Zainal Abidin shi da kan kansa ma yayi me, shi da kan kansa yayi bore, yace bai da bukatan abin da yake so, abin da zai yake so ya masa. Saboda me? Kyautatawan da yake so ya ce bai da buƙata, mulkin da yake so ya bashi ko matsayi a Sham ya ce bai da buƙata. Saboda Yazid yana so ya aikata wannan aika aika din ne, ko tun da abin ya riga ya wuce, bari mu ce Yazid ya aikata wannan aikin ne saboda matsin lamba da ya samu daga ina? A cikin gidansa awwalan wa bizzat. Abu na biyu kuma a ina? A cikin Sham din. Abu na uku shine a ina kuma? A Madina. Wato mutane sun ci in ho baka yi kaza ba to ga abin da za mu yi maka.
Tofa.
Saboda kenan shi ya yi musu wannan aikin ne ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba saboda wato yana son Ahlul Bait alaihi salam ba. Wa illa zan faɗi ruwayan da lokaci ne ba zai bani ba, inda Muawiya yake ce mashi kada ka bari, kada ka bari wato Ali da 'ya'yansa ta jagoranci shugabancin al'umma a bayan bani. Ba na so in kawo ƙadaya na tarihi wanda yana nan fashal ne, wato wannan fadaha ce idan makaranta masu kalmar suka cewa wannan abin fadaha ne sosan gaske. Sarki na haka kada wani ya tsammanin cewa wai Yazid ya yi mi? Ya yi itizari, ya yi nadama, ya yi da ya sani.
ya yi da na sani,
Balma ba wai da ya sani ya yi ba, ba waɗannan abubuwan yi ba, har ma waɗansu sun zo daga Madina da nufin ya so ya ba su kuɗi, kai ma har ma ya ba su kuɗin. Za mu karanta insha Allah azim, wannan ba zan manta ba, ya ba su kuɗin a matsayin cin hanci da mi da rashawa.
Dan saboda in sun je Madina su yi mi, su ce Yazid mutum ne na kirki. Amma da suka koma Madina mi suka ce? Sai suka ce a'a, mu wannan kuɗin naka mun rage mun ci, kuma sai mun tona maka asiri kan abin da ka aikata akan iyalan gidan Annabi.
Ya Allah.
Kaga me kenan suka yi? Wato abin da ya so su yi masa na su je su yaɗa cewa shi mutumin kirki ne, to sai suka yi mashi magana cewa dan me za ku bar mutumin da yake mashayin giya, mutumin da yake wasa da karnuka, mutumin da yake wasa da birwai, mutumin da yake wato me ake cewa yake shekar da giya a jikinsa, a rigansa, kuma ya sha ya yi wanka da ita, wannan mutumin ta yaya zai zama to shine jagoran al'ummar musulmi?
ƙwarai ne,
Kada ka ce ina ne wannan rubutun yake. In kana da buƙata tun yanzu, ba ma sai na dawo na sake zaunawa ba, ka koma ma littafi na Ibn al-Jawzi al-Muntazam. A cikin shi wannan littafin, mujalladi na 6, ka yi muraja'a kaga cewa menene ahalin Madina suka yi wa Yazidu, wani maganganu suka faɗa masa akan abin da ya aikata da akan Ahlul Bait alaihi wasallam, akan cewa suna so su kawar da shi su sa wani wanda ake ce mishi Amru. Ba zan kawo wato kisan ba kamila a yanzu, abin da ke so in kawo ko kuma tarihin a yanda nake so in kawo shi a cikin tafasil. Amma abin da ke so in faɗi shine cewa nan ko kaɗan kada wani ya tsammanin cewa wai Yazid ya yi nadama akan abin da mai ake cewa ko kuma ya kyauta musu Ahlul Bait alaihi wasallam akan abin da wato suke yi, ya yi musu na cin mutunci. Da nadama ce ta sa da bai aikata ba tun farko, da bai sa sanda ba yana kwankwalan wato me ake ce mashi.
Aikin Ubaidullahi.
Ahsantum, shi ya aikata shi ma. Ai mun karanta a cikin me ake ce mashi a cikin Ansabul Ashraf, a cikin littafi na kuma Tarihul Khulafa, idan kuna iya tunawa. Ko a lokacin da ya zo yana cewa ina ma a ce me ake cewa kakanninsa sun zo sun sami wato irin abin da ya ai magana Yazid ce wannan. Na'am, Ubaidullah shi ma yayi. Shi ma da ya zo ai din yayi. Shi Ubaidullah can cewa ya ai da Arqam ibn Zai, me ake cewa, Zaid ibn Arqam ya mishi magana, sai ya ce ba dan da kana da tija ba da na kashe ka, da na yi maka kaza kaza. Alo shi ai Zaid ibn Arqam ɗin ya ce kai Ubaidullah abin da kai baka kyauta ba, kuma ni ba zan yarda ba a cin wannan mutunci, ni ina nan dole in faɗa maka abin da shine gaskiya. Amma shi Yazidu ai ya faɗa a Sham a lokacin da aka kawo shi kan al-Imam Hussein cewa yami yana dungur shi, yana dariya, yana jin daɗi. A cikin mi muka karanta wannan? A cikin As-Sawa'iqu al-Muhriqa, idan masu kallon mu suna iya tunawa. Farko farkon zaman mu mun faɗi wannan a cikin As-Sawa'iqu al-Muhriqa, inda ya kawo waɗannan abiyata din nami na shi'ir akan cewa ina ma dai wato kakanninsa su zo su samu abin da wato ya samu yanzu, cin nasarar da ya samu, duk abin da ya kawo na me ake cewa na cin nasara, saboda ya karkashe Ahlul Bait alaihi salam wanda babansu ya kashe kuma shi kakanninsa a Badar misali.
Ya Allah.
An gane ko? Sau kenan tambihin da nake son yana wani shine cewa kada wani ya tsammani ko da so guda cewa wai Yazid ya yi wannan abin ne saboda nadama. Ba nadama ba ce yi. A'a, tsoron mutane ne ya ji. Tsoron bore ne ko abin da ake ce mishi wato 'yan tawaye na zamaninsa ne ji. Kawai sai ya aikata wannan abin a zahiri. Kuma kada ka manta ai dan Aliyu Zainal Abidin ne yayi khutba. Ko shi yasa ya waɗannan maganganu din, shi yasa kuma ya so ya kyauta musu. Da bai bar shi yayi magana ba, da ba wanda zai san cewa menene, ba wanda zai san cewa waɗannan su wane ne. Balantana ma har Yazid ya tashi ya kyauta musu zuwa Madina. Saboda mi? Ai saboda tonan asiri shi Ali Zainal Abidin yayi. Ya faɗi fadahan al'umma ne. Yanzu misali kamar shehun da muka faɗa misali. Wanda suka tattauna da Zainal Abidin, da Zainal Abidin ya gaya mashi cewa mu ne kaza, ai kaga me yayi?
Na'am,
Nadama yayi, tuba. To wannan yasa yanzu mutanen Sham diyawa suka fahimci cewa ko wane ne waɗannan mutanen. To sai zama to sun canza mi alƙibla, sun dawo suna ma shi Yazidin bore da cewa mu fa wannan abu ba mai abin da kake ba, wannan zalunci ne, kai lalle a zalimi ne, ba kai ne ka cancanta da wannan shugabanci din. To daga cikin masu musu bore kamar da ke faɗa cewa akwai hadda mi har cikin gidansa. To kaga abu idan lokacin da kake cikin gidan ka samu problem, wato iyalin ka ma suna maka bore akan abin da kai, kaga abu ya lalace maka sosai. Wannan ce ta sa Yazid kawai ya aika mi, ya ga cewa shi a Sham yanzu bai da mutane, ya ga cewa kuma yanzu a can wurin Madina yana so ya yi menene umarnin da ya ba irin su wato Walid ya ki aikatawa. To can ma ga mutane suna matsa mashi lamba. To shi yanzu me ya kamata yi? Bare canza wancan wali na ina na Madina ya zamanto wani gwamna daban wanda yake ba Walid ba, saboda mi shi ma ya ƙi masa abin da yake so. Sai ya zamanto ba nan ba nan, sai ya zamanto baya ga Sham bai da mutane, kuma a can Madina bai da mi bai da mutane, sai ya zamanto kuma a cikin Sham ɗin ma har a cikin gidansa wato ya samu matsin lamba. Wannan tassa cewa to bari yayi abu an dake a zahiri idan mutane su gani cewa menene Cewa yanzu ya kyautata wa me ake cewa Ahlul Bait, amma wannan ba kyautatawa bace ba.
Alhalin ba haka bane. To, insha Allah.
Yayi saboda me ake cewa, saboda wato zahiri ne mutane su gani dan su ce yanzu ya nemi uzuri, amma ba uzuri ya nema ba. Mutane suka sa shi aikata wannan saboda mutane sun dawo daga riƙe shi, sun ce yanzu mun gano cewa haƙƙi tare ke da su Ahlul Bait alaihimus salam.
To a makalla, muna godiya sosai da yake ana nuna mana lokacin tafiya hutu yayi. Na'am.
To la ba insha Allah kuma zan karanta insha Allah.
To, insha Allah, sai dai wani lokaci kenan. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai shirin ya ƙayatar da ku, kuma kamar yadda aka saba nan lokacin tafiya hutun takaitaccen lokaci ya yi mana, wanda idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
Ya Husaini, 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 ya Husaini.
Zuciyata ta yi nisa gun yawan zurfin tunani, duk jikina ya yi rauni don yawan begen Husaini, har idona don yawan saukar ruwa sun gagare ni, kunnuwana sun jiyo min yekuwar Maulai Husaini, na ji murya ta yi tana ce, shi a teku taho gare ni, wanda duk ya jiye kuwata to ya zo shi ya taimake ni. Gani nan a cikin sahara, karnuka sun kewaye ni, sun hana in sha ruwa ma, duk jikina ya yi rauni. To ku zo ku taya ni yaƙi, duk ina shi'ar Husaini.
Ya Husaini, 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 ya Husaini.
Ni Imamu Hussein ina mai yin kira, ku taho gurin nan, don waɗannan fajirai ne, zuciya ta su ba hanana. Na gaya musu na yi bayani don su sanni su gane wannan. Ku sani ni ne Husaini, ɗan Amirul Muminina, ɗan gidan Zahra Batulu, bintu Khairil Mursalina. Ni faɗa ne gun Khadija.